والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu na Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A yau muna cikin halka ta shida, wato kuma har yanzu dai muna cikin muƙaddimar littafi din. Jiya mun tsaya inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa cewa ɗalibin ilimi a lokacin da yake cikin harakan shi na neman ilimi bai kamata ya fara ji a ran shi cewa shi ma ya zama shehi ba, balle har in wani ya zo ya ce yana neman a tarbiyya a hannun shi ko yana neman ya riko da hannun shi zuwa ga jagorancin shi zuwa ga Allah, ya tsaya ya waiwai wannan mai nema din, dan shi ma ai bai isa ba. Yana daga cikin musibun da muka tsinci kanmu a ciki kenan, wato waɗanda ba su cancanta da jagoranci da tarbiyya a cikin al'umma ba, dan su ma ba su tarbiyyantu ba, sai su zo suna yin tarbiyya din. To wannan shine musiban da ainihin ya zama wajibi mu duba ta, kuma yana daga cikin lalle abubuwan da suke kawo mana damuwa da kuma jefa mu cikin halin da suke jefa mu. Wannan yana daga cikin barin koyarwar magabata kenan. A to Shehu radiyallahu anhu ya faɗa mana cewa lalle ɗalibi kar ya kuskura ya naɗa kanshi a matsayin shehi, balle har ya fara jagorancin jama'a matuƙar shi ma bai isa ba. Akwai inda ya kamata sai ya kai, sannan in ya so in ma zai jagoranci al'umma ɗin ya jagorance su. To shine jiya a nan muka tsaya. Za mu tashi inda Shehu ya ci gaba da cewa summa in yara shaykhuhu anna lahu martabata shaykhukati fayuthbitahu bi isharati tahqiqi fi maqami tarbiyati wa da'wati al-khalqi, fa hina idhin yajuzu lahu an yakuna hadiyan murshidan lil muridina bi ihtiyatin wafirin. Sai ce amma wannan ɗalibin wanda muka bashi shawara kar ya yarda ya raɗa kanshi a matsayin shehi balle fara jagorancin mutane, kar ya yarda da wannan kafin ya kai. Sai ce to ya ci gaba da neman ilimi har ya kai matsayin da ya kamata a ce ya cancanta. Sai ce to idan ya kai wannan matsayin, sannan sai shehin shi ya ga lallai ya kai martabar da za a ce shi ma yanzu ya zama shehi. Bayan ya kai wannan martabar, wato za ka kai matsayin da shehinka da kanshi zai fahimci cewa ka zama shehi, ka cancanta da ka zama shehi din, amma bai tabbatar da kai ba. To kar kai gaggawa duk da haka. Shehin kai ya riƙa nuna maka ai kai ma yanzu ka zama wani, ai alhamdulillah ilimi ya kai, ai alhamdulillah an samu arifa, ai alhamdulillah kaza. To kar kuma fa wannan ma ya sanya ka koma gefe ka ce za ka kafa zawiya, ka kafa makaranta, ka fara jan mutane. Duk da hakan, ko da shehin naka ya ga cewa ka cancanta ka kai martabar shehanta, to ka jira har sai ya tabbatar da kai tukunna. Shine fa yuthbitahu bi isharati tahqiqi, sai shehin ka ya tabbatar da kai ta ishara cewa ka cancanta ka yi jagoranci, kana da cancanta a cikin martaba ta ka jagoranci jama'a ka tarbiyyantar da su. Sannan wa da'awatul khalqi, kana da cancanta da zaka iya kiran mutane zuwa ga Allah. Sai ce to a wannan lokacin ya juzu lahu, ya halatta ga wannan ɗalibin an ya kuna hadiyan, ya zama mai shiryar da mutane, murshidan, mai nuwa muridai nuni, murshidan lil muridin, mai wa muridai nuni, ma'ana tarbiyyantar da su. Kaga in aka haka ya zama bi ihtiyatun wafirin, da cikakkiyan ilimi da cancanta, ya isa, ya zaga, ya hada da duk abin da ake buƙata a wurin shi. Kenan muridi ko almajirin ilimi bai halatta gare shi ba ya zo ya kafa zawiya ya fara jagoranci ko ya kafa makaranta. Bai kamata ya kafa zawiya ba ko ya kafa makaranta ya riƙa tarbiyyantar da mutane ko yana karantar da su, sai sharadi biyu ya cika. Sharadi na farko, ya zamana a shehin shi da kanshi ya tabbatar masa da cewa ya kai martabar da zai zama shehi. Na biyu kuma bayan ya kai martabar kuma ya tabbatar da shi, to a wannan lokacin ne ba laifi ya ci gaba da wa'azi, yana tarbiyyantar da al'umma, yana karantar da su, a shi ma ya zama da cikakken taka tsantsan da ilimi wanda duk abin da ake buƙata yana da shi. A ƙarƙala faƙar ƙala ta'ala, Shehu radiyallahu anhu ya ce haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wali kulli qaumin hadin, ai akwai mai shiryarwa ga dukkan mutane. Kowace al'umma labudda a samu wanda zai shiryar da ita. Amma wanda zai shiryar da ita din ba shine zai zo ya naɗa kanshi ba ya ce ni yanzu na cancanta in shiryar da mutane. A'a, za a yi masa ishara ne da cewa ya cancanta. Ma'abota abin su za su tabbatar da cancanta shi, ba shine zai ga dama ya naɗa kanshi cewa na zama ba. Ƙala sai yake cewa fa amma fi zamanina hada, amma a cikin wannan zamanin namu, faqad alal amru ila anna man lam yakun muridan qattu yadda ishakuka. Yace lamari yanzu ya canza, ya juya, ta kai ga mutumin da shi tun da yake ma bai taba zama muridi ba, sai kuma ya dawo yanzu sai ce shi ma zai naɗa kanshi shehi. Kaga akwai haɗari. Mutumin da bai taba koyan mota ba, kawai sai ya samu kuɗi ya ce shi ma yanzu zai je siyo sabuwar mota ya riƙa ɗaukar fasinjoji. Akwai haɗari. Duk mai hankali ma ba zai shiga wannan motar ba. Dan me? Saboda ba duk yanda kake ganin zaka iya sayan mota da kuɗin ka, ai ba zaka iya tuka ta ba sai ka koya. To haka duk yanda kake ganin zaka iya kafa zawiya dan kana da kuɗin da zaka sai riga irin ta shehannai, ka gina masallaci irin na shehannai, ka gina makaranta irin na shehannai, ka sai mota, ka yi duk muzuranka, duk wannan ba zai yiwu ba sai ka zama muridi sannan ka zama muradi shehi. Sai ce to yanzu wannan zamanin namu bi kamil asfi abin ya juya. Mutumin da bai taɓa zama muridi ba ma tun da yake, yanzu sai kaga ya dawo yana da'awar shi ma shehi ne. Wa yukhbiru bi shaykhukati al-juhala wa dullala min jahalatihi wa dalalatihi. Sai ya tada jahilai da batattu, yayi ta shirya musu jahilcin shi da batan shi, sai ce wannan ce shehuntar abin da babu. A yanzu sai ga mutum ya zo ya zauna ya ce shi shehi ne, ba zai iya koya musu alwala ba, ba zai iya koya musu sallah ba, ba zai iya in matansu suka shiga matsala ta rikicin jinin haila ba zai iya warwarewa ba, bai da wannan. Amma sai ya zo sai ya gina wani ɗan shagon shi, sai ya mai kibla, sai ce nan zawiya ce, ya riƙa tare sakarkaru. Kullum in ka zo banda labarin karama ƙarya babu abin da yake ba su. Kuma sai ya ce wannan shine ilimi. Wannan labarukan na ƙaramin ƙarya shi zai ta faɗa, amma kuma a wurin shi shine ilimi, a wurin wannan jahilan nashi da ya tara, batattun nan da ya tara, kuma shine ilimi. Sai ce to shine matsalan da ake fuskanta yanzu, wanda baya da ahaliya, baya da cancanta, baya da shehi, ba wanda ya kafa shi, sai ya zo shi ma kawai ya ce ya zama shehi, sai ya zo ya fara tattaro labarurrukan ƙarya da jahilci wanda in an bi su za a ɓata, sai ya riƙa yaɗa wa mutane a matsayin wannan ce shehantar tashi. Ƴan uwan shi jahilai batattu sai su yi ta bin shi, ai ta gardama da su, ai wane kai, wane fa akwai ilimi fa, wane fa shehi ne masanin Allah fa, kai ai arifi ne. Saboda me? Ƴan uwan shi ne jahilai batattu, sai yayi amfani da usulubin jahilcin shi shima da bacewar shi da ƙwarewar shi a cikin jahilci da bata, sai ya jagoranci ƴan uwan shi jahilai batattu by mistake bi kamil asafi, sai suka ce wannan ce shehunta. Sai ce to wannan shine halin da muke ciki a wannan zamani. Yace shi yayi haka ne hirsan ala intishari zikrihi, kawai shi ko ba wai dan ya cancanta ba, damuwar shi shi ma ambatan shi ya yaɗa duniya, a riƙa cewa ai shi ma malam wane ne, kai akwai wani babban mutum fa yana waje kaza fa, kai ai kuke yi shi akwai ilimi, shi ma sunan shi ya yaɗa duniya. Wa shuhuratihi, shaharar shi ta yaɗa a duniya, wa kasarati muridihi, shi ma kuma ya zama an ce yana da muridai da yawa, shine kawai damuwan shi. Shi yasa ya kirkiri wannan ƙarya, ya kirkiri wannan shehanta ta ƙarya da jahilci da bata, kawai ba dan komai ba sai dan wannan dalilai. A hirsan ala intishari dhikrihi wa shuhuratihi wa kasarati muridihi, wannan dalilai uku kawai su suka ja mai ya zo ya nada kanshi shehanta da gangan. Yace wa qad ja'alu hadha sha'na al'azima wa thana'a al-jasima lu'ba sibyani wa dhuhkata shaytani hatta yatawarathuhu. Har ta kai yanzu wannan sha'ani mai girma na jagorancin muridai da tarbiyyantar da su da ilmantar da su, an maida shi abun wasan yara, abun dariyar shaidani, an maida shi abun gado. Hatta ya tawarathuhu, kawai zama gada shi ne ake yi. Kullama mata wahidun minhum kanu yujlisuna ibnahu maqamahu saghiran kana aw kabiran. Duk lokacin da wani babba daga cikin su ya mutu, kawai sai a zo sai a ɗauko ɗan shi sai a zaunar a mazaunin shi.
a muƙamin shi, a ce yanzu kai ne halifan shehu wani kawai. Ba ruwansu yaron nan, ɗan nan nashi yaro ne ko kuma babba ne, yana da ilimi ko baya da ilimi. Wa yulbisunahu al-khiraq, a ɗauko manya-manyan riguna a tsummuna, sai dai in ce tsummuna, a ɗauko manya-manyan riguna masu tsada a lallabta masa, a ɗauko rawani a naɗa masa, a ɗauko alkyabba a sanya masa. Ma'ana kawai sai a maida shi shehunta da sifar tsimma ba da sifar ilimi ba. Wa yatabarrakuna bihi, sai kaga shikenan har an zo an fara neman albarkar shi ma. Ai shi a sa mana albarka, ai muna neman tabarkin ku shehi, shehi muna neman tabarkin ku, har wani ya rugo da gudu ya cire hula ya bashi ya ce ya dafa markai. Wa yunzilunahu manazilal mashayikh, ko taro za a yi shi ma inda aka zaunar da shehannan nan za a zaunar da shi. Duk inda aka ce shehu wani, shehu wani, shehu wani, sai a kawo sunan shi, halifa wani, halifa wani, halifa wani, ba cancanta. Shehu Ibrahim ya ce fa hazihi musibatun, lalle wannan musiba ce mai girma a cikin addini. Jama'a mu kalli wannan da lura da tsinkaya, lallai za mu san damuwar da muke ciki nan ne asalinta. Kuma kamar yadda muke ta faɗa, labudda wannan matsalolin mu riƙa kallon su daga tushe. Wato shi mutum ba zai zama shehi ba lallai sai ya cika wasu sharuɗa. To duk in aka ce wani halifa fa ana nufin halifan wannan shehin ne, to wai ma'ana ya maye gurbin wannan shehin cikin duk abin da wannan shehin yake yi. To idan akwai wani abu da wannan shehin zai iya yi wanda kai ba za ka iya yi ba, to bai kamata ka halifance shi ba. Menene babban abin da wannan shehin yake? Shine ilmantarwa da jagorantar bayi zuwa ga Allah. In baka da ilimin, baka san hanyar da in an jagorance su ba za a bi da su a kai su zuwa ga Allah, to kar ka ansa, kar ka ansa. Ba title ba ne, ba bin muridai ba ne suna ta zikiri suna ana gashe she ana tuba hula ana tura maka kai, duk ba wannan ba ne muradi. Muradi a ilmantar da su addinin su, kuma a jagorance su a kai su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanya gajeruwa. Wannan shine. Sai ce wala Allah hazihi tariqa qad matat fandarasat atharuha wallahu a'lamu bi akhbariha. A wannan nuska din, a wata nuskan yana cewa wal Allah hazihi tariqa qad tammat fandarasat atharuha. A nan yana nufin ta muna fata wannan hanyar da ake bi Allah ya sa ta mutu da wannan zamanin da muka zo, da wannan gyare-gyaren da muka kawo, Allah ya sanya shi ne dalilin macewar wannan hanya ta wannan jahilai su riƙa kafa kansu a matsayin shehannai, a halifantar da ɗa a gurbin uban shi ko da bai cancanta ba. Ina fata Allah sa wannan hanya ta mutu, ta durƙushe, sawayenta ma sun ɓace. Wallahu alam bi akhbariha, Allah shine mafi sani da labaranta. Idan kuma muka ɗau waccan nuska, wala Allah hazihi tariqa qad tammat fandarasat atharuha, ta iya yiwa ce to ta iya yiwa wannan lamarin ɗariƙan ya riga ya cika ne, shi ya sanya kuma hanyoyinta suka fara durƙushewa, ko bisa muktaza qaulil qa'il, iza tamma shay'un ba da naqsuhu taraqqab zawalan mataqila tab. Duk lokacin da abu ya cika, to fa daga lokacin zai fara raguwa. Ce duk abin da kaji an ce masa ya cika, to ka fara jiran nukusanin shi da raguwan shi. Wallahu a'lam. Wa yu'ayyidu ma qala al-imam al-fakhr ar-razi 'inda qawlihi ta'ala, wa yu'ayyiduhu, wannan abin da muka faɗa, ma qala al-imam al-fakhr ar-razi, abin da al-imam al-fakhr ar-razi ya faɗe shi inda qawlihi ta'ala, lokacin da yake fassara ayar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ahdika ila rabbika fatakhsha, yu'ayyiduhu, yana ƙarfafa wannan zancen da muka faɗa ji Ibrahim. Zancen da Imam al-Fakhr ar-Razi ya faɗa lokacin da yake fassara ayar Al-Qur'ani cewa wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, to yana karfafar wannan zancen da muka faɗa. Menene ya faɗa? Sai cewa alqa'ilun, masu faɗa suna cewa bi anna ma'arifatallahi la tustafadu illa min al-hadi tamassaku bi hadhihi al-aya. Yace duk waɗanda suke cewa shi sanin Allah fa baya samuwa sai daga wanda ya kai matsayin mai shiryarwa, to sun yi riko da wannan ayar ne. Hujjar su a cikin abin da suka faɗa cewa shi fa ba a sanin Allah sai daga mutumin da ya zama mai shiryar da mutane zuwa ga Allah ta hanyar ilimi, ta hanyar ilimi na shari'a. To daga wajen shi ne ake iya samun sanin Allah. Yace to waɗanda suke faɗin haka sun dogara da wannan ayar ne, wa ahdika ila rabbika fatakhsha, cewa na zo ne zan shiryar da kai zuwa Ubangijinka, sai ka ji tsoron Ubangijinka. In ka an shi shirya ta, zai kai ka matsayin da zaka ji tsoron Ubangijina. A waƙalu suka ce Innaha sarihatun fi annahu yahdihi ila ma'rifatillah. Wannan ayar tana nuni ƙarara akan cewa wannan yana shiryar da shi ne, Annabi Musa yana shiryar da shi ne zuwa ga sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadi ne, da wannan shiryar ne shi wanda ake shiryarwa zai zama a yakhsha Allah Tabaraka wa ta'ala, ay ya'rifu Allah Tabaraka wa ta'ala fa yakhshahu. In an shiryar da shi, za a shiryar da shi zuwa ga ya san Allah. In ya san Allah, sanin Allah zai sa ya ji tsoron Allah. Thumma qalu, sannan suka ce, wa mimma yadullu ala anna hadha huwa al-maqsud al-a'zamu min bi'sati ar-rusuli amrani. Sai ce suka ce yana daga abubuwan da suke nuni akan cewa wannan abin da muka ambata shine makasudi mafi girma na aiko manzanni, ma'ana su shiryar da kai zuwa ga sanin Allah, sanin Allah ya jagorance ka ka ji tsoron Allah. Abinda yake nuni zuwa ga tabbatuwar wannan manufar cewa ita ce manufa cikin aiko manzanni, abubuwa ne guda biyu. Al'awwal, abu na farko, anna qawluhu hallaka ila an tazakka, lokacin da Annabi Musa ya zo ya faɗa wa Fir'auna fa qul hallaka ila an tazakka, ko yatanawalu jami'al umuri allati la budda lil mab'uth ilayhi minha fa yadkhulu fihi al hidayah. Yana haɗe dukkan abin da wanda aka aiko wa annabin yake buƙatuwa zuwa gare su, lamurran didda. Misali, kai an aiko ma annabi, to faɗin da wannan annabi ya hallaka ila an tazakka, shin kana shirye zuwa ga in shiryar da kai fata zakka, ka tsarkaka? A nan faɗin da ya masa a haka yana nufin shin kana da akwai buƙatu, abubuwan da ake buƙata wurinka waɗanda sai sun haɗu shiryar za ta shige ka. Shin kana da shirin in isar maka da wannan saƙon Allah, akwai shirin zaka ansa? Kenan wannan yana nufin akwai buƙatuwa na sai an samu wani abu, wasu abubuwa, wasu lamurra daga shi wanda aka aiko wa annabin kafin shiryar ta shige shi. So wannan a falamma adahu ba'da zalika alima anna al-maqsud al-a'zam min al-bisa. Lokacin to da ya maimaita wannan, sai aka fahimta maqsudi mafi girma shine wannan shiriyar da za ta ja shi zuwa ga sanin Allah, sanin Allah ya ja shi zuwa ga tsoron Allah. Wathani, abu na biyu, anna nabiyallahi Musa, annabin Allah Annabi Musa alaihi salam, khatama kalamahu alaihi, ya cika sazancen shi akan wannan maqsudi. Wa zalika, wannan yunabbihu, yana faɗakarwa, ala annahu ashraful maqasidi, cewa wannan shiriyar wanda za ta ja shi zuwa ga sanin Allah, sanin Allah ya ja shi zuwa ga tsoron Allah, shine mafi ƙwalƙoluwar maqasid, manufofi, min albisa, na daga aiko shi da aka yi. Sun maƙala ba da kalamin, sannan Fakhrul Razi sai faɗa bayan wani dogon zance, ya ce dallatul aya ala anna ma'rifatullahi muqaddamatun ala da'atihi. Sannan ayar ta sake nunawa cewa sanin Allah shi ake gabatarwa akan bautawa Allah. Dan mi? Li'annahu zakara al-hidayata wa ja'ala al-khashyata mu'akhkharatan anha wa mu'arrafatan alaiha. Domin hidaya, shiryar ya fara faɗa, ahadiyaka, in shiryar da kai, in shiryar da kai zuwa ina? Zuwa ga sanin ubangijin da ya aiko ni. Sannan sai ya biyo baya da sai sanya alkhashiya, fataksha, ta zamo ita ce ƙarshe, ita ta biyo bayan hidaya. Wato hidaya ake fara yi, hidayan nan ku zuwa ga sanin Allah ne. Sannan idan ka shiryu ka san ubangijin naka, fataksha, sai ka bauta masa dan ka ji tsoron shi, yanzu duk abin da ya ce ka yi za ka yi. Wa naziruhu qauluhu ta'ala, kwatancin wannan kuma shine faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala fi awwalin nahli, a farkon suratul nahli, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ananziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Ku annabawa, ku yi gargaɗi, ku gaya wa mutane cewa ba abin bautawa da gaskiya sai ni kaɗai. Kaga a nan ilmantarwa ne. Saboda haka fattaquni, tunda yanzu kun san haka, ma'arifa kenan, to ku zo ku ji tsoro na, ku ji tsoro na. Wa fi tahe, a cikin suratu Taha, Allah yana cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni, fa'budni wa aqimis salata zikri. Ko yake cewa innani ana Allah, kai sani fa cewa ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya sai ni. Kaga a nan ma'arifa ta fara zuwa, an sanar da shi ubangijin tukunna.
Saboda haka tunda yanzu ka san ni, to fa abun ni zo ka bauta muni. Ashe ayoyin suna nuni da cewa abin da ake fara kaddamarwa shine sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma da'a da biyayya da bauta sai ta biyo baya. Sun maƙala, ko da ke lokaci ina kamar yana hararan mu, za mu iya tsayawa a nan sai mu tashi a sun maƙala wadda lasul aya ala anil khasha la takunu illa bil ma'rifa. Alhamdulillah, abin da muka faɗa shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuri Allah mana gafara bi jahi sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.